Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na 12. Faruk ya ce, "Na yarda zan ci gaba da neman shi. Amma dai yanzu ku amince min in koma Malaysia, please. Ba zan iya zama a nan ba." Khalil ne ya katse shi da faɗin, "Na riga na sa an yi rejecting ɗin ticket ɗinka yanzu. So abin da ya fi shi ne kawai ka fito wa asalinka, ka fuskanci dukkanin wani ƙalubale, ka ajiye rauninka na ɗan adam a gefe, ka bayyanar da ƙwazo da jarumtarka. Kar ka manta cewa ba a samu da ragwanci ko fidda tsammani da nasara. Ko ina muke kuma a kowane hali, sannan a kowane yanayi, duk rintsi da daɗi da wuya muna nan daram. Ko da kuwa za a yi ta jan mu a ƙasa ne, muna jin rauni, hakan ba zai taɓa sanyawa mu nuna gazawarmu ba. Domin kuwa kowace jarrabawa da Ubangiji zai mana, muna ɗaukanta matsayin haske ne ga rayuwarmu duka." Numfasawa Faruk ya yi yana ajiyar zuciya kafin ya ce, "Haka ne, kun tunasar da ni abubuwa da yawa da na manta. Kasancewar mu tare babban nasara ce, haɗakar ruhi mabambanta da suka sha gwagwarmayar rayuwa. Za mu ci gaba, ba za mu taɓa fasawa ba har sai mun kai ga cin nasara." Ya karasa maganar yana sakin murmushi. Zita ta ce, "Ko kaifa, da har na fara tantamar cewa ko an canza min kai ne in ba zama nemo na asalin." Dariya suka yi duka kafin suka yi sallama. Duk da cewa Faruk ba zai taɓa jin sanyi a ransa kamar baya ba, amma tattaunawa da aminansa ya rage masa raɗaɗin da yake cikin zuciyarsa kashi 70 cikin 100. Hakan ya sa suna katse wayar ya tashi ya yi sallah raka'a biyu, ya nemi gafarar Ubangiji, sannan ya roƙi nasara da kuma buɗewar hanya cikin gaggawa domin neman mahaifinsa. Tabi dai ranar bacci rabi da rabi yayi, gaba ɗaya hankalinsa tashe yake kan tafiyar Faruk. Hakan ya sa asuba na yi kai tsaye kutsa ɗakin yana, "Oga, zuwa ƙarfe nawa za ka tafi kenan?" Cikin sa sanya yake faɗin haka. Faruk ya fito daga toilet kenan, ga dukkan alamu alwalaye. Faruk ya numfashi ya ce, "Na fasa, insha Allah sai an kammala komai kafin tafi." Tsabar farin ciki David bai san lokacin da ya rungume Faruk ba yana, "Maɗin ta ji sauƙi ko? Alhamdulillah. Ni kan ma in son ganin ta kake, a sa ta zo mana kawai. Kar ka damu. Yanzu dai mu je sallah, na ji ana shirin shiga," Faruk ya faɗa. Mai martaba ma daren ranar bai yi barci ba, suna ta faman bincike da subace-subacensu. Cike da gajiyawa ya ce, "Ce, ni fa na gaji. Na fara karya da lamarin nan. Da gaske yaron nan yana so ya fi ƙarfina. Ban san me ya taka wanda ni ya gagare ni ba." Moli ya sheƙe da dariya kafin ya ce, "Oh, ka ɗauka wasa ne da da duk nake faɗa maka cewa za a sha wahala? Yanzu ai ka ga zahiri ko? Ni kaina na galabaita, bare kai da kake bil adama. Haka ma yara na kaf sun fita a hayyacinsu. Har wa'yanda ka sa sarki ya turo mana domin tallafawa sun gaji. Lamarin babu sauƙi sam, kuma ga dukkan alamu in har muka ce za mu tsaurara za a samu matsala da har za ta iya shafar rayuwarka." Mai martaba ya ce, "Wai wannan wane ne yake son ya ga bayana ne? Wane ne yake ƙoƙarin tona sirrikan da na binne?" Ɗago wani farin ƙyalle Moli yayi, an yi rubutun ajami da jini a jiki yana, "An yi nasarar samun wasu bayanan bayan shafi. Awanni 24 muna fama." Ya ƙarasa yana ƙyalƙyalewa da dariya. Da sauri mai martaba ya mai da duban shiga Moli cikin zakuwa ya ce, "Me aka samu? Za mu iya korar shi dai ko?" Moli ya ɗaga ƙyallen ya sa cikin bakin shi ya haɗiye, yana wani irin tauna ya ce, "Wannan yaron jinin masarautar nan ne, kamar yadda jinin sarauta ke gudana a cikin jikinka, haka shi ma, ko in ce ma nasa ya fi naka ƙarfi, domin ɓangarori biyu ne da shi. Ba wanda ya isa ya kore shi a cikin gidan nan ko ƙasar nan, ba zai taɓa yiwuwa ba, domin jinin ƙasar ne kuma jinin gidan ne." Cikin ruɗu mai martaba ya ce, "Kenan Abdulrashid na raye? Wannan yaron shi ne ko shi ne? Kenan shi ya turo ɗansa domin ya tona min asiri? Yaushe ya auren ma? To ai bai ci a ce ya haifi yaro kamar wannan ba, bayan ɓatar da shi ɗin da nai. Ko da a ce yana da ɗa, to ba dai wannan ba. To in ba haka ba, kenan shi ne ya dawo yaro? A'a, Ya ƙarasa maganar yana riƙe kansa da ya fara sara mishi yana juyawa. Moli ya yi ihu kafin ya ce, "Duk ba mu da amsar waɗannan tambayoyin naka, kuma ban ga ƙofar da za mu iya samo su ba. Abu ɗaya ne, bincike ya nuna cewa babu wanda ya isa ya fidda wannan yaro daga masarautar nan. Kuma hakan ma ka san sai da duk muka ƙi ji muka kwana cir akan wannan yaron. Abin mamaki yake bani ta yadda yake da wannan fawa haka. Ban taɓa samun bil'adama haka ba. Lallai na gaskata cewa akwai jinin sarauta mai ƙarfi da ke gudana a jinin jikinsa. Yanzu sai dai mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen danne taurarinsa da kuma kuzarinsa yadda ba zai iya ba mu kowace matsala ba da zai ɗaga mana hankali." Mai martaba ya ce, "Yauwa yauwa, ni dai damuwa ta a rufe bakinsa a kaina, kuma in ma Abdulrashid na raye a ƙara kaɗa hankalinsa, ko da ma shi ya turo shi, domin in ba hakan ba akwai matsala, gaskiya akwai matsala." Moli ya ce, "Kai dai kawai ka dage ka daure, kuma ka ci gaba da zama kan tsarin da kake, musamman batun sallar nan, kar ka kuskura ka yi, domin kana yi za a iya samun matsala. Sai dai ka ci gaba da yi kamar yadda kake, ka je ka tsaya kamar kana yi amma ba komai. Yanzu ma na ji sun shiga, bara in yi sauri in je, domin in ban fita ba za a iya zuwa nema na." Mai martaba ya faɗa yana saurin sanya rigarsa. Take Moli da mukarrabansa suka ɓace, shi kuma ya fita masallaci. An riga an tayar ma kafin ya ƙarasa, haka ya je ya tsaya ba abin da yake illa ruku da sujjada in an yi ba tare da faɗin komai ba. Ana idar da sallar ya fito zai wuce kenan suka haɗa ido da Faruk. Kura masa idanu Faruk ya yi ido cikin ido yana yi masa kallon tuhuma. Sai da jikin mai martaba ya amsa, alamun rashin gaskiya ya bayyana gare shi, jiki na rawa ya yi saurin barin wajen. A zuciyarsa yana sakawa, lallai ba makawa wannan yaron ya san wane ne ne. Babu wanda ya taɓa min kallon tuhuma irin haka sai shi, amma ba komai, ko ma me sai dai ya faru, amma sai na rufe sirrina da kuma ganin bayan duk mai son tonawa. In aikin sihiri ya ƙi yiwuwa, ai akwai na zahiri. Ya faɗa hakan yana kai kawo. Ya kasa zaune ya kasa tsaye yana ta sakawa da warwarewa. Faruk na zaune suna karyawa da David ya ce, "Oh sorry, ban faɗa maka ba, gaba ɗaya na sha'afa. Sitco fa sun ba mu date ɗin ranar da za mu haɗu da su. Tun shekaran jiya suka ƙara yi min Gmail kan cewa on 16 this month, kaga yau 15, gobe kenan. Ya kamata yau ka tsara tafiya Abuja, gobe in Allah ya kai mu sai ka je ko?" David ya ce, "Ni kuma oga?" "A'a, kai dai, ni ai ka san ban saba lamura da mutane haka ba, kuma ma zai yi wuya akwai tambayoyin da za su min in ban sani ba fa." Faruk ya ce, "Sai dai mu je tare ai, da hakan za ka koya gwanda ka saba." Dariya David yana, "Eh, na yarda mu je taron dai, in ba haka ba ai ni babu abin da zan iya tsinanawa." Dariya duka suka yi. David ya ce, "Ka gama, bara in je in sanar da mai martaba tun yanzu, kar a zo a samu matsala." Ya karasa maganar yana ajiye spoon kafin ya fice. Yana zuwa ya sanar da mai martaba. Da mamaki mai martaba na jin cewa da Faruk za a yi tafiyan kuma da motar gida, tuni ya amsa da furucin sai sun dawo. Abin ya so ya ɗaure David kai, sai da kuma farin cikin hakan ya mantar da shi, ya je ya sanar da Faruk kawai, sannan suka wuce school. Bayan sun dawo da daddare suka kammala duk wani shirye-shiryensu na tafiya da duk wani document nasu kafin suka kwanta da wuri, kasancewar tafiyar safiya za su. Da wuri suka tashi suka shirya suka yi wa Hajiya Kaka da su sallama kafin suka ɗauki hanya. Suna cikin tafiya tsakiyan daji ya yi shiru, motoci sun ɗauke sai su kaɗai. Lokaci guda suka ga wasu mutane sun zagaye su ta ko'ina ɗauke da wuƙaƙe da bindiga. Gaba ɗayansu sun razana, banda salati babu abin da suke yi. Fito da su daga cikin motar suka yi duka. A lokacin Faruk ya yi ƙoƙarin fara kai musu hari da duka. Ganin da gaske Faruk na son fin ƙarfinsu, hakan ya sa wani cikinsu ya buga masa gefen bindiga a kai. Nan take ya faɗa wajen, jini na zuba daga gefen kansa. Shi kuwa Jefe dama tun farkon faɗan aka tunkuɗe shi ya sume. Ƙarasawa suka yi suna ɗaga Faruk, babu alamar numfashi a tattare da shi. Ɗaya a cikinsu ya ce, "Wannan fa ya mutu, kawai jan shi za mu yi mu je mu sa shi cikin rafin can."
Sun fara jan Faruk ɗin kenan suka jiyo sautin ƙarar motar jami'an tsaro. Da sauri suka fara ƙoƙarin tarwatsewa, ba su san ma lokacin da suka jefar da Faruk ɗin gefe ba. Suna gudun ceton rai. Sanya Faruk da David ɗin suka yi a motar su, wani cikinsu kuma ya shiga motar su Faruk ɗin zai tuƙa ya kai ta Abuja. Taimakon gaggawa suka fara basu kafin suka ci gaba da tafiya har suka isa cikin Abuja. Kai tsaye asibiti suka nufa. Kafin su isa ma shi kam David har ya farfado, da ke ba su yi masa wani duka mai ƙarfi ba. Faruk aka shiga da shi wajen likita, shi ma ɗin kuma cikin sa'a duk da jinin da ke zuba daga kansa ana yi masa treating wajen, ba jimawa ya farka yana salati. Ganin shi da ya asibiti ya dawo masa da tunanin abin da ya faru. Zai tashi da sauri David ya karasa yana, "Sannu oga, ka farka, ya kan dai?" Faruk ya ce, "Alhamdulillah, yanzu ƙarfe nawa?" Ya faɗa yana duba agogon hannunsa. "Subhanallah, a yanzu ya kamata a ce muna can wajen su ma, ƙarfe 3 ba, ya kamata mu hanzarta mu tafi." David ya ce, "Haba dai oga, ai lafiya ya fi komai, da dai ka dakata tukunna, sai mu ba su report ɗin matsalar da aka samu. In mun ci sa'a ko zuwa gobe ne sai a ƙara ba mu wani lokacin." Faruk ya ce, "A'a, ni ba na jin komai, daidai nake jin kaina, mu je kawai." Ya tashi kenan sai ga ɗaya daga cikin jami'an tsaron da suka kawo su ya shigo ɗakin yana, "Masha Allah, sannu da ƙoƙari." Miƙa masa hannu Faruk ya yana, "Ku ne da ƙoƙari, godiya nake sa. Don ban yi tunanin kiran da na muku ma ya tafi ba. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu nake so mu wuce gun kamfanin da muka zo dama." Jami'in tsaron ya ce, "Alright, Allah ya ƙara kiyayewa, a dinga lura sosai." Ya ƙarasa maganar yana ba shi key ɗin motarsu. David ya je ya biya kuɗin treatment ɗin da aka yi wa Faruk kafin suka bar asibitin. Ƙarfin hali Faruk yake yi kawai, amma gaba ɗaya jikinsa babu ƙarfi. Suna fita suka duba location ɗin Sipco Technology, suka ga kuwa ashe babu wani tazara sosai tsakaninsu da asibitin. Za a iya ƙarasawa da ƙafa ma, amma da yake suna da mota sai suka ƙarasa cikin minti 5. Suna isa aka buɗe musu gate, kasancewar an riga an sanar da zuwansu. Daidai lokacin da suka yi fakin motar, a daidai lokacin CEO ya fita daga kamfanin kuma. Ciki suka shiga, security ya haɗa su da manaja, sun tattauna sosai, sannan an nuna musu dukkanin computers ɗin da aka tanadar musu, ɗauka kawai za su. Faruk da David sun yi matuƙar jin daɗi da farin ciki, ganin cewa sun yi yamma kuma ba sa son tafiyar dare zuwa Moka saboda hanya, hakan ya sa suka bar computers ɗin da nufin washe gari za su koma su karɓa sai su tafi da safe. Hakan ne ya kasance suka yi sallama tukunna suka je suka kama hotel suka kwana, da safe misalin ƙarfe 10 suka koma. Bayan sun gama da manaja, har Faruk ya shiga mota ya fito yana, "Sir, in ba matsala ina so mu gaisa da CEO please." Murmushi ya ce, "Alright, ba matsala, bari an masa magana, ka zo mu je." Tare suka je, Faruk ya tsaya ƙofar ofis ɗin, manaja ya shiga ya yi ma CEO magana. Ya ba shi izinin shigar da Faruk kafin ya fito ya ce masa su shiga. Da fara'a CEO ya karɓi Faruk, suka gaisa, ya masa godiya sosai, sannan ya nema alfarmar da inda hali ya zo musu cikin Moka taron yaye ɗalibansu. Shiru ya yi, sai can kuma ya amsa da ba matsala, insha Allah zai duba, in dai akwai damar zuwan za su zo, koma ba shi ba manaja zai zo. Faruk ya ce, "Please sir, inda hali dai ku zo duka, muna da buƙatar ku kasance a wajen, yana da matuƙar muhimmanci a gare mu." Murmushi ya ce, "Ok, za a duba insha Allah." Suka yi sallama suka rungume juna kafin ya fita. A cikin ransa ya ji mutumin ya burge shi, musamman da ya kasance babban mutum kuma masanin kwamfuta, sannan uwa uba mai son mutane ga taimako. Yana shiga mota yake shaida wa David cewa ya nemi alfarma wajen CEO domin zuwa wajen yaye ɗalibansu. Ba ƙaramin daɗi da jin hakan David ya ba, ya ji farin ciki sosai. Addu'a suka yi kafin suka ɗau hanya. Da ke Faruk sun yi magana da securities, an sanya tsaro a hanya, ba abin da ya faru har suka isa cikin Moka lafiya. Suna isa kai tsaye school suka wuce, suka ajiye computers ɗin, sannan suka wuce gida. Gaba ɗaya sun gaji, suna shiga suka yi wanka suka yi sallah, sannan suka wuce fat ɗin Hajiya Kaka domin Faruk ya ce ya yi kewarta.
Kuma a gunta yake so ya ci abinci. Hajiya Kaka na ganin su ta taɓe baki. Ani da so nake ma in tura ma da takardar saki 57 domin na lura baka auren. Faruk ya ƙarasa inda take yana kwantar da kansa a cinyarta. Haba dai amaryata, ni na isa? Ai ban isa ba, ni da ke kin san mutu raba. Takalmin kaza. Ba wani nan mutu raba, shine har zaka kwana kusan 3 nema kofi baka neme ni ba. Yo wannan ma ai a ƙa'ida ya ci a raba auren ko kota aka je. Faruk ya ce, laifin Jefin ne bai sanar da ke cewa ba ni da lafiya ba. Har sai da baban ganye ya duba ni ya bani magani. Da sai dai ki ji an ce miki ki fara takaba kawai. Hajiya Kaka na jin batun takaba da mutuwa ta marairaici. Ayya, ashe baka da lafiya. Shi yasa na dinga jina ba daidai ba. Zuciyata na ta faɗa min Faruk Faruk. Ashe tana nufin baka da lafiya ne. Ka san fa ni ko da mai martaba yake raye, in bai da lafiya ni ma ciwo nake farawa. Sannu kaji ko batun takaba kam ai ba yanzu ba. Faɗa min me za ka ci, me kake so a kawo maka? Faruk ya shagwaɓe, wannan tuwon da ake miki mai daɗin nan shi nake son ci. Tuni kaka ta kira mai aikinta ta sa aka kawo musu tuwo, shi kan je bidbinsu da kallo kawai yake yana dariya. Sai da suka gama ci suka sha hira, aka yi wasa da dariya da suka tafi sallar isha kafin suka wuce fat ɗinsu. Faruk na shiga ɗakinsa ya ga system ɗinsa na danja, alamar an ƙara attacking ɗinsa. Ɗauka yayi yana faɗin, yau kam koma waye ke wannan aikin sai na lalubo ba makawa. Aiki ya shiga yi gadan-gadan, ya shiga nan ya fita nan. Ya kira Zita yana faɗa mata duk abin da ke faruwa, ita ma ta ɗauko system ɗinta suna yi tare. Dukufa details ɗin mai yin hacking ɗin kuɗin mutanen da suka fara magana da shi ya bata ta duba. Sai ta ga ai yana da alaƙa da mai bin diddiginsa da ke gida. Har wajen ƙarfe 1 na dare kafin suka fara samo asalin location ɗin. Fita ya yi da system ɗinsa yana tafiya yana indicating har ya kai daidai wani ɗaki a gidan wanda dama bai taɓa shiga ba. Daidai window ɗin ɗakin ya tsaya, da kyau wanda ake iya ja ne ya ja ya ɗaga a hankali, mace ya hango gaban system ta dukufa tana ta dannawa. Ɗagowar da za ta yi suka haɗa ido da shi, suman tsayayi yana mamaki. Janina ce. Hannu ya sa yana ƙara murza idanunsa. Da gaske dai Janina ce ba wata ba. Cikinta ya bata cewa ya gano ta, hakan ya sa ta zura masa ido kawai ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, zan iya shigowa please? Girgiza masa kai ta yi alamar a'a kafin ta ce, a'a, ka shigo ka da ke ni? Ba zan miki komai ba, na yi alkawari. Please, magana kawai zami, Faruk ya faɗa. Ƙara girgiza kai ta yi, ita dai ba ta yarda da shi ba. Faruk ya ce, na rantse da Allah ba zan miki komai ba Janina. Da a ce namiji na gani na yi mini wannan aikin, tabbas sai inda ƙarfi na ya ƙare. Amma ke kam mamaki abin ya bani. Ba zan miki komai ba, magana zami. Ganin yadda yake magana ya sa ta buɗe masa ƙofa ya zagaya ya shiga. Cikinta a sanye, duk wannan tsiwar tata ta yi sanyi, kanta ƙasa ta tsaya. Ƙarasawa gun system ɗin ta yayi kai tsaye, ita ɗin ce kuwa ga dukkan details ɗin har ma ɗayan wanda yake chat da shi matsayin namijin nan. Zama yana kallonta kafin ya ce, me yasa kike bibiya ta? To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.